Mai arziki kuma mai lafiya ko kuma musulmi. Kuma musulmi ba abu uku ko mutum ne musulmi shi ya kamata ka fara gabatarwa musuluncin tukuna don ya fi kuɗin. Mutum ne musulmi kuma mai arziki kuma mai lafiya sai yin aure ko? Shin rashin yin auren yana da laifi ko ba shi da laifi? Shi aure malaman fiqhu sun raba shi gida uku kamar yadda mai Badar Zaujaini ya kawo. Akwai littafi Zada Zaujaini ba shi ba, akwai Badar Zaujaini wani littafi ne mai yawa wanda bai da wasali. A mai Badar Zaujaini ya kawo bayani cewa aure akan wani daga cikin bayin Allah farilla ne, aure akan wani daga cikin bayin Allah sunna ne, aure akan wani daga cikin bayin Allah mustahabi. Mun fahimta? Wanda ba zai iya rayuwa ba sai da mace, ma'ana duk lokacin da ya ga mace saboda ƙarfin sha'awa da yake da ita zai iya dinga jin kamar ya tare ta da hannunsa ko ya kama ta, to wannan ya aure wajibi. Wanda yake ganin cewa a idan har ya gama shi, shi dai yana ɗan dai jin to ta ɗan burge shi dai, amma shi baya jin damuwa irin ta wancan, ta aure a kansa sunna ne. Mun gane? Wanda kuma shi kwata-kwata irin karsashi da maza suke da shi ma bai da shi da yawa, ma'ana bai da ma sha'awar da yawa. Mun gane? Da shi aure a kansa mustahabi. Ina ga ai amsar ta fito a cikin wannan bayanin ko? Dan me Badar Zaujai din ai musulmi ne kuma musulmai yayi wa littafin, ko ba haka ba ne? Kun ga ba zancen arzikinsa ba, arzikinsa ba abin lura ba ne, saboda shi ko kuɗi ko talauci ba ma'auni ne a wajen aure ba. Saboda a zamanin Annaba ai ana aure bashi, kuma bayan zamanin Annaba har zamanin mu nan ana aure bashi. Shi ne yau sun zo daurin auren za ku ji an ce wai lakadan ba ajalan ba ko? To me yasa suke cewa lakadan ba ajalan din ba? Wai kuɗi a hannu ba bashi ba kenan, sun san ana yin bashi. Akwai auren da za ku iya zuwa ku ji an daura ba a ce sadaki kaza aka yi ba. To irin wannan bashi aka yi, sun dan yi yarjejeniya in an je gidan ya samu zai ba da wani abu, shi kenan. Ku fahimta? Don haka abin da ya sa aure mutane su fahimta, shi aure ba dole ba ne a rayuwar ɗan adam, sai in wanda ya zama ba zai iya kare kansa ba, kamar yadda muka ce mai wannan littafin ya faɗa. Don Allah ba da ya tashi kawo ayan aure a Ƙur'ani bai kawo ta da sigar cewa wajibi ba ne. Allah cewa ya yi fankihu ma ɓaba, sai ce lakum, fankihu ma ɓaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Allah da ya tashi zai kawo ayar aure sai ce fankihu ma ɓaba lakum. Kalmar lakum ɗin nan tana nufin duk abin da ka ji ya zo a bayan ta ba wajibi ba ne. Mun gane? Da aka kawo bayanin azumi fa ya zo da batun lakum ɗin nan? A'a, me ya ce? Kutiba alaikum ko kutiba alaikum siyam. Kun ga alaikum yana nuna wajibi ne kowa ne yayi. Ku fahimta? Domin da aure wajibi ne ba a samu sahabbai na manzon Allah wasu adadi da ba su taba aure ba har suka bar duniya. Ba a samu ba. Da wajibi ne da annabi ya sa su dan dole su yi. A fahimta. Na'am. Eh to na'am. Kun ga wannan ba wani iskali a cikin tambayar insha Allah. Mutane wato da yake kun san mutane su da tunani kawai suke aiki ba da ilimi ba. Daga an gama kai aure ba ka kai wani mukami sai ka ji ana ta ganin kamar sallah ne ka daina. Kun gane ai, inda mutum ba zinace zinace zai fada ba, ba shi da damuwa insha Allah. Allah ya kiyaye.